Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Ka ba hankali ya.
Ya girma a yi
Sorry.
Kai, tsaya.
alfahari da shi ba za a
Wai kai a garin yaya kaji wannan ciwon kaji?
Ya za ka tambaye shi aka yi ji ciwo? Ai ba ma wannan ba. Kaga Adamu, kaga wannan bokitin da ya fashe da omon nan? Duk yadda za a yi ka je ka samu oga ya baka wasu. Domin aikin nan dole sai ka ƙarasa shi.
A hakan ma ba za a ƙyale ni ba na ma ji ciwon.
Ha?
Ga mai lafiyar, riƙe riƙe riƙe.
Karyewa kai ne? Ka ɗauka ka je ka samu oga, ya kamata sai ka ƙarasa aikin nan.
Kai mai. Ga mai lafiyar, yauwa ga mai lafiyar ɗauki kai mai. Sai ku je can ku ƙara.
Samun a nan an matata makale shi.
Maza.
Yanzu ko a cikin ku ba wanda zai dan kama mun.
Kowa da aikinsa a yi. Waye zai ma aikinka?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Oh, ranka ya daɗe, barka dai.
Yawa, barka dai.
Yawwa.
Lafiya na ganka aka?
Wallahi na ɗan samu accident ne. Tsautsayi na ɗan samu hannuna na zame da ruwa na faɗi.
Ji dai baka fasa mana bokiti ba kuma.
A botiki bai fashe ba. Kawai dai garin oman ne da ruwan suka zube.
To yanzu me kake so a maka?
Eh, daman zuwa ne ka bani wani garin oman sai in je in haɗa in yi.
To ka sani cewa wannan abin sai an cire albashinka.
Ranka daɗe, wannan fa tsautsayi ne kuma kai ma zai iya faruwa da kai.
Hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne.
Tabbas ya faru ina matakin aiki irin wanda kake yanzu. Amma idan hakan ta faru sai an cire albashina. Da haka ka sani wannan doka ce ta wannan ma'aikatan.
Sai an cire albashi na.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
Amma ko in dai haka ne yallaɓai, da akwai rashin tawakkali a cikin wannan abun. Ta yaya za a ce za a zare min kuɗi a ciki dan na fasa ko dan na zubar da ruwan garin omo? Duka duka albashin da ake bawa ma'aikatan mu nawa ne a wata? Naira 18,000 ne fa.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Idan kamfani ya ce zai ringa ɗaukar kowace asara, to wasu ma'aikatan da gangan ma za su ringa aikata laifi saboda mugunta.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Da haka wannan doka ce ta kamfani, tabbas sai an cire.
Yallaɓai, an samu matsala?
To kai ma garin wankin ka zubar mana?
A'a, gilas ɗin window ne ina cikin gogewa sai ya faɗi.
Duka biyu ne suka fashe ko ɗaya ne ya fashe?
A'a, guda ɗaya ne ya fashe.
Ina taya ka baƙin ciki, da wuya ka tsira da wani abu idan aka yi albashi a albashinka.
Dan Allah da Annabi yallaɓai a yi haƙuri. Wallahi a cikin rashin sani ba da sani na ba ne bai faɗi ya fashe.
Ka sani ba kayana ba ne, kayan kamfani ne. Ni ba ni da wani abu da zan iya muku a kai. Ba na saka dokar ba, ni ma haka na zo na tarar da ita. To kowa zai sa mana hannu a nan. Kai ka zubar mana da garin wanki, kai kuma ka fasa mana gilas mai tsada. Da haka kowa zai samu hannu a nan.
Ni nawa ma mai sauƙi ne akan nasa. Dan Allah ka sa baki mana sai a ɗan.
To kai ma za ka iya zuwa ka nema masa alfarma ai sai a sassauta masa.
A'a, ba zan iya ba. Ni ma ban da hanya.
Iyalina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Manya wala a'a. Ai ka san ƙa'ida ta ne, hau kan kujera zauna.
Ai haka Alhaji.
A'a, zauna zauna zauna.
Barka da huta.
Ina gajiya.
A gajiya.
Yaya mutan gida?
Kai alhamdulillah, ina ce bari in dan biyo in dan kwashe gaisuwa.
Ka kyauta ƙwarai, ka yi zumunci. Ka yi zumunci ƙwarai. Ya lafiya ko?
Eh to gaskiya akwai matsala. Kuma inda ka gani na zo ina ta azarbabin nan, wato wani abu ne yake damuna Alhaji. To na ga ba zan iya dannewa a zuciyata ba, ya kamata in zo in amayar da shi in gaya maka abin da yake faruwa. Mutane ba su da alkawari wallahi, wai sai ka mutumin da ka taimaka wai kuma shi kai zai wulaƙanta.
Wani ne ya bata maka kenan?
Ina Malam Isiya da ka sa muka kai shi bakin shagon ka na can lungu wajen kasuwa.
Wani abu ya maka?
Haba. Inda ma ni iwon da sauƙi. Kai iwa shi sa ni ba zan iya juriya ba sai na zo na gaya maka. A ce mutum saboda Allah ka duba da irin taimakon da kai masa Alhaji. Bai duba wannan ba, da ya tashi sai ya saka maka da shari. Yake bi guri guri majalisa a kasuwa ko a ina ije zagin ka yake. Me izafi haka?
Wannan banda abu mala Audu tayo ne wani laifi ne masa, ka san dan adam ajizi ne.
Ayo wani laifi, to in ma kai man laifi ba zai duba ya ga kai kuma mutuncin da kai masa ba. Kawai ni ina ga abin da ya kamata a yi masa, a tashe shi daga gurin nan ya samu wani wajen. In ya so kaga an yi maganin sa kenan.
To Allah ya kyauta. To abin da za ka yi, ai za ka gan shi.
Kware ko zan nemo shi.
To ka ce ina neman.
To insha Allahu zan gaya masa. Ai shi dama haka yake. Haka halinsa yake, in dai kai man mutunci to kuma abin da ya saka ma shi irin mutunci sai dai cin mutunci kuma. Zan gaya masa in Allah da na gan shi yanzu. Duk inda yake. Ya Alhaji.
Ya Alhaji kenan.
Eh, bari dai su zan da.
Na ce ku ne garin nan. Ku ne idan binni.
Ai gaskiya.
To madalla. Eh da Allah ya tsare.
A huta lafiya.
Allah ya tsare. Eh madalla.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin.
Malaysia.
Maladu.
Bismillah.
Barka da zuwa.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yanzu kake tafa haka?
Wallahi Alhaji ne ya ban sako ya ce in zo in faɗa maka yanzu yanzu nan yana son ganin ka. Duk abin da kake ka bari ka ci.
Wani Alhaji ne kuma yake nema na da gaggawa?
Hawa Malam Isiya. Wato har ka ma manta wani Alhaji ne. Mutumin da ya baka guri ka ci abinci, wato ka ci ka suɗa baki. Ko?
A'a, ai ka san mutanen ne da yawa. Ban san Alhaji Baita kake nufi ba.
To shi nake nufi. Ya ce yanzu yanzu yake son ganin ka, in ka ɓata masa lokaci ruwanka, in kuma ka je akan lokaci wani ya rage naka. Ni dai sako ne na faɗa.
Insha Allah. Insha Allah yanzu nan zan Na gode, sai an jima.
To shikenan. Aha.
Har tsawon wani lokaci ka ɗauka kana yi wa wannan kamfanin almundana?
Almundana baka ce? To wannan ba shi ake kira da almundana ba.
To in ba almundana ba ne menene? Ko ka fi so in ce sata?
Ba sata ba ne ba, kuma ba almundana ba ne.
To in ba su ba ne menene?
Wannan idan baka sani ba, shi ake ce kwata haƙi.
Kwata haƙi? Ta yaya ya zama kwata haƙi bayan kamfanin nan yana biyan ka albashinka duk wata na aikin da kai masa?
Zai wahala mutum ya wata guda bai aikata laifi a wannan kamfanin ba. Kuma duk sanda mutum ya aikata wani laifi sai an cire wani abu daga cikin albashin shi.
Wannan shi ne dalilin da ya sa ka yanke shawarar ka riƙa cutar kamfani ta hanyar satar kayan kamfani a matsayin fansa. Ko?
Da farko kowa ya yadda zai aiki akan haka, kamar yadda kai ma ka daure za ka dinga bin dokokinsu. Daga bisani wahala ta sa dole mutum sai ya satan musu kaya. Kamar yadda kai ma nan gaba kaɗan za ka zama riƙaƙƙen ɓarawo wajen satar kayan aiki.
So kana nufin duk wani ma'aikaci ɓarawo ne kenan?
Ban ce duka ba, tunda wasu ba ɓangaren ba suke aiki ba. Amma dai bari in tabbatar maka duk wani lebura ko kilina yana sata kayan kamfanin nan.
Amma na zaci tun lokacin da aka ɗauke ku aiki, kamfani ya zayyana muku dokoki da ƙa'idodinsa wanda idan ka karya su dole abin da ka ambata shine zai biyo bayan ka.
Da farko kowa ya yarda zai aiki akan haka, kamar yadda kai ma ka daure za ka dinga bin dokokinsu.
To idan kun sata ya kuke yi da su?
Muna da iyali fa malam, ko kai baka da iyali ne?
Ni ban da iyali.
Da kana da mata da 'ya'ya huɗu ko biyar za ka fi saurin gane abin da nake nufi.
Kenan idan na fahimta gida kuke kai kayan domin iyalanku su yi amfani da su ko?
Haka ne, amma idan mutum ya yi sa'a ya kwashi kaya da yawa, akwai wani mai shago da muke siyarwa.
Allah ya sauƙi.
Iyalina.
Barka da Yawa, ya aiki?
A barka da zuwa. Alhamdulillah.
Alhaji ne ya aika yanzu yanzu ina son gani.
Yanzu yanzu?
Yana ciki ne?
Eh, yana ciki. Shigo, bismillah. Bismillah mu je. Ya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malaysia, ina gajiya. To bismillah, a zauna mana. Zauna yawwa. Ina gajiya, ina lafiya. Madalla. Ya aka yi ne?
To dama Malam Audu ne. Ya same ni ya ce kana nema na da gaggawa.
Haka, haka.
Sai na ce to bari in zo ko lafiya.
To lafiya alhamdulillah. Lafiya hayyan. Wato ban sani ba wace sana'a yanzu ake ne takamaimai?
To Alhaji, ka san abun ne babu isasshen jari, kuma 'yan kayayyakin da yawan na 'yan kayayyakin da kake gani su ke nake da su a ɗauka nake da amfani da su.
To.
Shagon wajen ka.
Alhamdulillah.
Wallahi su ne.
To alhamdulillah, a waje kenan babu matsuguni? Ba matsuguni. Eh to alhamdulillah, Allah ya yassara yadda za a yi. To yanzu idan misali ka mallaki shago, ana ganin zai fi ko?
Shago kuma Alhaji?
A to me zai hana?
To Alhaji ai alhamdulillah, in dai zan samu haka to ina farin ciki. Ko don saboda rana. Saboda haka sai dai amma kuma Alhaji ka san 'yan kayan da nake da su to ba su isa a ce an zuba su a cikin shago ba.
Matsalar ka jari. To da farko dai akwai shaguna na, ni alkawarin zan baka guda ɗaya. Ka gane? Shi kuma magana jari da kake yi, bi iznillahi zan sa maka naira miliyan 1 a cikin akawun ɗinka kuma kyauta.
Miliyan 1 Alhaji? Miliyan 1 Alhaji?
Ƙwarai daga a'a Malam Isiya ba sai an yi kuka, a'a don Allah kar a daina kuka don Allah, haba. Ba wani abu ne ai, ba wani abu. Ai wa kai
Na gode Alhaji. Na gode, Allah saka da alheri. Na gode, na gode Alhaji.
Madalla, koma ka zauna.
Alhamdulillah.
Koma ka zauna.
Na gode.
Yanzu abin da za a yi, kana da akawun ne?
Alhaji ai ban taɓa hulɗa da banki ba.
Ayya. To abin da za a yi, tunda yaron ka yana makaranta, ka sa ya je banki kowanne ne ya karɓo maka form, sai ka cike ka buɗe akawun ɗin. To bayanan da lambarka da sunanka da komai da sunan bankin sai ka kawo mun, za a sa ma miliyan 1 a ciki.
Allah saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Kuma an ce zance ke tada magana, in ji Bahaushe. Na ji labari inda duk ka je ka nemin addu'a. Ni babu abin da na taɓa maganta maka, ko ba haka ba? Amma kyakkyawar addu'ar nan da kyakkyawar lafazi da kake a kaina, Allah ya gani na ji daɗi. To sai na ga me zan yi nima kuma an ce yaba kyauta tukuici, ko ba haka ba? Eh, to madalla, idan an je kuma sai a samu shi Malam Audu a yi mau godiya. Don fi sabilillah shi mun wannan zancen.
Daga nan ma ai Alhaji ba zan zami ba sai na je na same shi in Allah ya yarda.
To madalla. Ta Allah shi albarka, na gode. A buɗe account ɗin sai a abin nan.
Na gode Alhaji. Allah saka da
alheri. Miƙe da Allah, miƙe. Babu wani abu, mu je ai sai dan taka ma.
Na gode, na gode.
Kuɗaɗen da nake da su a ƙasa a yanzu ba za su ishe ni in fara wannan aikin ba manaja. Shi yasa na zo ku bani rancen isassun kuɗi domin in fara aikin nan a cikin sauƙi.
Gaskiya ne Alhaji, wato wannan bankin ya daɗe yana hulɗa da kai, kuma daɗin daɗawa maganar gaskiya wannan banki yana alfahari da kai. To amma matsala ɗaya aka samu Alhaji, Kuɗin da ka nema ko kake nema a gurin wannan bankin suna da yawa. Wanda idan aka baka su aka samu matsala Alhaji, wannan bankin zai iya durƙushewa a samu matsala.
Ah, manaja, babu wata matsala da banki zai samu da ni. Idan ka lura a takaddun da na kawo muku, mai girma gwamna ya sa hannu. Lokacin da aikin nan ya kai tsakiya, ai zan samu kuɗin da zan zo in biya banki ko nawa suka bani.
To shikenan Alhaji, ba matsala. In Allah da zan iya bakin ƙoƙarina na ga an samu wannan kuɗaɗen. Kuma sai dai mu yi addu'a mu ce Allah ya ba da sa'a.
Amin manaja, amin. Na gode ƙwarai.
Kuma wani hanzari ba gudu ba, za mu so a tattaro mana takaddun dukkan kadarorin da ake so a yi amfani da su, sannan kuma sai a zo mana da lauya, wanda yin hakan shi zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwan da za mu ba da wannan rancen kuɗi Alhaji.
Ai ina tashi daga nan yanzu abin da za a je a yi kenan. Da takaddun da lauya duk za mu zo a zauna a gama komai in Allah yadda. Na gode ƙwarai, na gode. Yawa.
Zama da kishiya tilas ne ba dan uwar gida na so ba. Sannan Habiba yar Usmanu ya Habiba la.
Salamu alaikum. Malam Ina gaji.
Alisiya. Kaya tsinki a gida dama neman ka nake.
To ai ni ma yanzu gida zan je wajen ka.
Allah ya sa dai ka je kiran da Alhaji yake maka.
Ai ƙwarai ku, ai dalilin ma da yasa zan je gidanka kenan.
To Allah ya sa dai Alhaji bai haɗa da kai ba, bai fuskance ni ba ne. Kai ya abai ya fuskance ni.
Kamar yaya?
Ni ba haka nake nufi ba, abin da na gaggaya mar.
To ai ni Alhaji ba wani abu ya gan ba. Abinda ya ce din shi ka je ka gaya masa cewa duk inda na zauna yabansa nake yi.
Eh haka ne.
Akan haka ma ya bani wani katon shago wanda nake kasa kaya a kusa da shi. Sannan ya bani naira miliyan 1 ce jajari. Ai maganar da ake man zaka ya ce zai aiko mana takardun shagon kuma in buɗe akawun za a turo min da wannan kuɗi a ciki.
Alhajin? Ƙwarai kuwa. Amma dai Alhaji ya bani mamaki. Ya mu da muke tare da su muke ta faman mu wahala da su shekara da shekaru, amma bai taɓa bani ashe rabon ina kanka.
To ai shine saboda haka Maladu, idan Allah ya sa kuɗin suka zo har gida zan same kan baka tukuicinka.
Ina ma murna. Madalla madalla, ina maka murna. Sauka lafiya, ina maka murna. Ina ma murna. Ina bakin ciki kuma. Ina maka murna, ina bakin ciki. Yanzu abin da Alhaji zai mun kenan. Duk irin wahalar da nake sha da shi, irin wahalar da nake sha da shi, amma ya rasa ɗau naira miliyan 1 zuwit, ya ɗauki shago tankame mai ibaka, ni da nace a kore ka. Wallahi ka gani munafunci bai rana ba wallahi, wallahi sai na sake sabon munafunci, sai na je na ƙaro kwas. Allah sai na ƙaro kwas, wannan bai yi ba wallahi.
Engineer. Hello? Wallahi kamar ka san yanzu nan na shiga ofis kuma nake so in kira ka. What? Hukumar kula da muhalli? A kan wane dalili? Su shugabannin nasu me suka ce kafin su tsaye da aikin? This is... Ina zuwa dai, bari zan kira ka da Allah, bari zan kira ka, zan yi wata waya yanzu. Oh my God. Oh. Me kuma? Wace damuwa ce wannan?
Alhaji barka da aiki.
Yawwa, a Honorable Commissioner, barka ka dai. Commissioner, akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma Alhaji?
Yanzu nan injiniya ya kira ni yake cewa jami'an kula da muhalli sun je har wajen aikin sun sa an rufe mun aiki na. Ni kuma ban san dalili ba.
A'a. To Alhaji, kana ofis ne yanzu nan?
Eh, ina ofis. Amma dan Allah kwamishina, ka yi ƙoƙari ka yi magana da shugaban hukumar nan. Ya za a zo a tsayar min da aikina bayan duk wata ƙa'ida da ta dace ni in cika, na riga na cika.
To wannan maganan Alhaji ba maganar da za mu yi a waya ba ne. Abin da zai faru yanzu ka taho guest house ɗina sai mu haɗu don Allah.
Guest house ko? To, gani nan zuwa yanzu, yanzu nan zan zo in Allah ya so ya yarda. Nonsense.
Tun
Ina jin daɗin aikin nan, gashi sun sa na daina jin daɗin sa. Kowa sai abin da ya ga dama yake min a aikin nan. Kuma ni na cika ka'idoji, duk abin da ya dace in yi nayi, na biya wanda zan biya. An cike takardu, an sa min hannu, amma mutane so suke kawai su durkusar da aiki.
Yalla bai, Abuja za mu wuce ne?
Wace Abuja? Yaushe na ce ma za mu Abuja? Kai fa shirman ka yafi yawa. Baka ji lokacin da na ce ma guest house za mu je in ga kwamishina ba? Eh?
Ka yi haƙuri don ka wallahi ban ji ba ne.
Kowa kawai sai abin da ya ga dama yake mu, saboda na samu aiki. Eh? Ashiru, idan ba za ka tafi ba ka tsaya in tafi da kafata. Sai tafiyar hawainiya kake tuntuni, kuma na gaya maka ga abin da zai kai ni gidan kwamishina.
Haƙuri ranka da kai kace idan na ɗauko ka in daina gudu da gudu.
To baka ga wannan tafiyar sauri nake ba? Ko baka gani ba? Na cika ka'idoji, duk abin da ya dace na yi, amma kuma so suke su durƙusar da ni a aikin nan. Wai ya za a yi hankali na ba zai tashi ba, kwamishina? Ta yaya hukumar kula da muhalli za ta zo tsayar min da aiki bayan na narka maƙudan kuɗi a ciki?
Na yi waya kafin ka zo Alhaji, matsalan ba daga wajensu ba ne, su ma sa su aka yi. Amma ka kwantar da hankalinka, za mu sha kan matsalan nan Alhaji.
Ta yaya hankali na zai kwanta, kwamishina? Ta yaya? Kai kanka ka san irin maƙudan kuɗin da na narka a wannan aikin.
Duk da haka Alhaji, ka kwantar da hankalinka, ka dai zauna, insha Allah za mu bi komai a hankali Alhaji.
To wai waye yake da ikon tsayar min da aikina ne a duk faɗin jihar nan? Waye wannan?
Idan dai ka yi haƙuri Alhaji, za ka ji komai. Shi yasa na ce maka mu haɗu dai a nan, amma don Allah ka yi haƙuri ka zauna.
Da shi ba za a
It's all right. Ina sauraron ka. Kwamishina, ya aka yi aka samu wannan matsala bayan na yi iya ƙoƙarina, na cika ƙa'ida, na yi duk abin da ya dace?
Alhaji, ka san cewa duk abin da aka ce maka ya shafi gwamnati, to dole ne sai ka yi haƙuri. A wannan karan Alhaji, ka san cewa mun yi tuya ne muka manta da albasa. A lokacin da aka baka takardar nan har ka fara aiki, SSG baya gari, ya tafi Cairo ganin likita. Sanda ya dawo nan fa Alhaji, shine ya samu sanarwa cewa an baka takarda har ka fara aiki.
Ban gane inda kwangilata take da alaƙa da SSG ya tafi neman lafiya wata ƙasa ba. Yanzu dai Honorable Commissioner, in na fahimce ka, akwai abin da ya dace a yi wa SSG wanda ba a yi masa ba, shi ya sa ya dakatar da aiki. Ko?
Shi ya sa na biyo maka ta hanyar da za ka fi ganewa. Ka san SSG yana da ƙarfi sosai a cikin wannan gwamnatin. Ko da gwamna ne da kansa ya yi maka alkawari, idan SSG bai yadda ba, to ba za ka samu ba Alhaji.
To amma kwamishina, ta yaya za a ce sai na bi kowa na kai mishi kasansa? Ka san gwamnatin nan yawa ne da ita. Kuma in dai aka ce sai na bi kowa na bashi kasansa, kuɗin nan nawa zan kashe da yawa fa.
Alhaji, duk sanda mutum fa ya samu kwangila mai tsoka, to dole ne sai ya yi haƙuri da bani bani ɗin nan ba Alhaji.
To yanzu a ganin ka nawa kake ganin ya kamata a ba SSG?
A'a Alhaji, ba haka ake ba Alhaji. Alhaji, da farko sai mun je mun ba sa haƙuri, mun lallashe sa kafin kuma mu je masa da wani magana fa Alhaji.
Ta wace hanya za mu bi mu lallashe shi?
Yawwa Alhaji, ai abin da nake ta ƙoƙari in nuna maka kenan Alhaji.
Ban gane ba kwamishina.
To bari mu gani Alhaji. Akwai wani ƙaninsa Alhaji Mustapha, shi kaɗai ya rage masa yanzun nan. To amma ina da labari akwai ginin da yake yi ya kasa kammalawa. To me zai hana ka tura injiniya naka ya je ya gansa?
To shikenan, zan kira injiniya in faɗa masa haka.
Alhaji, injiniyan ka kawai za ka tura, ka ce ya same sa ya faɗa masa duk abubuwan da yake buƙata a gurin gininsa. Kagan sannan idan SSG ya ji wannan, kagan zai ji daɗi, sa'an nan sai ya neme ka.
Kai, kai, wannan ƙasa, wannan ƙasa, ƙasar mu ta gado.
Alhaji, wallahi haka mulkin yake. Kowa sai an masa yanda yake so kafin kai ma ka samu abin da kake so.
Najeriya.
Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a ko.